Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri da nake gabatarwa a kan PalmPay. Wato shiri ne da nake kawo muku, nake sanar da ku abubuwa da suka danganci PalmPay. To wannan idan shi ne farkon halartar ka wannan channel, to ina roƙonka da ka danna mun alamar subscribing, sai ka danna alamar ƙararrawa. Wannan alama idan ka taɓa ta shine zai sa idan na sa sabon bidiyo za a sanar da kai. Bidiyon da zan sa na gaba wanda zan raba baji, to ba zan yi sharing ɗin shi a WhatsApp ba. Saboda ranar da zan raba bajan gaskiya, daga ranar da zan raba wannan baji idan ta wuce mutum bai ga bidiyo na ba, to shi ke nan gaskiya ba zai samu wannan baji da zan ba da ba. Shine saboda gaskiya wannan karan PalmPay sun matsa abubuwan sosai. Maganar gaskiya, wancan karan ranar da suka buɗe abun daga dare zuwa safiya kankace me haka an kulle mutum 1,000. Amma yanzu fa wannan karan kadiba sai da aka yi sati ɗaya ba a kulle mutum 1,000 ba. Saboda haka gaskiya wannan karan akwai matsalar baji. Bajin da ke wahala shine Diamond Ring da kuma Rose. To maganar gaskiya, radda zan saki wannan baji, zan raba bajin da na ce zan ba da, ba zan yi sharing ɗin shi ba saboda bana so mutane su yawa. Ni kaina akwai accounts ɗin da har yanzu ban sa musu baji ba. Maganar gaskiya kuma baji a yanzu haka ana saida shi, Diamond Ring yana kaiwa har kusan naira 300. Maganar gaskiya yana kaiwa naira 300, sannan kuma sauƙin shi naira 280 ne. Rose kuma sauƙin shi 180 ne. To gaskiyar magana idan mutum bai san da wannan ba ya kamata ya sani. Sai ya rage saura sati ɗaya za a ba da wannan kuɗin, sannan ni kuma zan raba baji a cikin satin. Zan dai saki bidiyo a wannan satin in sha Allahu. Don haka abun da zan nuna muku yanzu a cikin wannan application mai suna PalmPay shine zan sanar da ku in ƙara muku ƙwarin gwiwa dangane da abin da ya shafi da na saki sabon bidiyo na ce ana kaza, ana kaza, to kai sauri kai ma ka je kai wannan abun saboda ƴar dama ce suka ba da. Yanzu kun ga misali idan muka shiga ga yanan mutum 7,420 da wani abu sun yi collect all badge, sun anshi bajin su gabaki ɗaya. To da wannan Valentine Days ɗin ta zo, da wannan Lucky Game ɗin da kuke gani gashi nan Lucky Money, nan Lucky Game. Idan ka zo ka tura shi, na nuna muku yadda ake tura shi, amma da so samu ne yanzu in ƙara nuna muku yadda za a tura wannan abu. To ba wannan ya kawo ni ba. Idan kana so ka gani ka duba bidiyo na ƙasa, akwai inda na yi bayani akan ma yanda za ka tura shi. Abu mai mahimmanci ana abun da nake so in nuna muku shine wannan daidai nan Lucky Game ɗin daidai nan idan ka zo ka taɓa shi. Wato abun da ke faruwa lokacin nan da ƙarshen abun da mutum zai iya samu shine point ne da. Point guda 50 ne da za ka iya samu. To yanzu sai suka maida shi coupon. Za ka iya samun coupon 100, za ka iya samun coupon guda 5,000. To maganar gaskiya ita ce idan ka samu wannan coupon ɗin guda 5,000 za ka samu katin 5,000 kyauta. Wannan kuma katin naira 100 kyauta. To ni dai gaskiya har suka gama suka rufe ban samu 5,000 ba, amma na samu naira 100. Gaskiya ban iya ce ma ga adadin yadda na samu. Tsakani ga Allah na samu kuɗi sosai da wannan guda ɗarin da wannan guda 50 ɗin. Wannan idan ya tsaya nan za ka sai katin naira 100 akan naira 70. Nan kuma katin naira 100 akan naira 50. Nan kuma katin naira 100 kyauta za ka same shi. Alhamdulillah na samu kuɗi sai da Valentine Days ɗin ta zo sannan sai wannan abu ya zamana ya koma yanda yake a da. Dan yanzu haka in ka tura bai aiki. Ba kowace waya yake aiki ba, amma akwai account ɗin da yana yin aiki lafiya lau. To yanzu abun da ke faruwa shine a cikin wannan application mai suna PalmPay akwai hanyoyi da dama waɗanda za ka samu sauƙi wurin tura kuɗi ko gurin samun kati ko waye. Yanzu kamar misali idan muka zo wannan inda aka ce wannan Gemstone ɗin nan, misali yanzu mu shige shi. Yanzu shi wannan Gemstone ɗin nan, maganar gaskiya a da idan kana da wannan inda aka sa my gems ɗin nan, in kana da guda 50,000 Katin naira 100 za ka, katin 500 za ka samu. Yanzu ko ku duba ku ga nawa guda 97,000 ne da 150. Inda da ne kun ga yanzu ina da katin 1,000, in na ƙara samun guda 3,000 da wani abu. Kun gani? 2,000 kai da wani abu, ina da katin 1,000. To he zamana yanzu an ƙara matsa abun. Ku diba ku gani, da katin naira 500 za ka samu a kan guda 50,000. Yanzu sai aka ce sai kana da guda 120,000 sannan za ka samu katin 500 kyauta. Kun gani? Gaskiyar magana ni na yi amfani da shi sosai, na samu. Kuma yanzu misali yanzu inda za mu danna wannan, to amma bana buƙata. Wannan ma katin 100 za ka samu kyauta. To ni ba zan yi ba, so nake in samu na 500 ɗin. Kuma ba account ɗaya ne da ni ba, ina da account da yawa. To yanzu abin da ya kamata a yi shine.